Gudanar da zaɓen ƙaramar hukumar Keffi a yau 2 ga watan Nuwamba shekarar 2024, inda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ko kuma rashin jituwa a tsakanin al'ummar ƙaramar hukumar ba. Amma a gefe guda kuwa za ku ga cewa al'umma ba su fito domin kaɗa ƙuri'unsu sosai ba. Amma kuwa mun zanta da wasu daga cikin manyan da suka samu halartar wurin rumfunan zaɓuka da ake gudanar da zaɓe a ƙaramar hukumar Keffi, ga irin zantawan da muka yi.
Alhamdulillah, so far so good. Bayan kafin ma in zo nan na ɗan biyo wasu wurare, abubuwan harkar zaɓe kullum ina tafiya ba tare da wani tangarɗa ba. Na zo nan gurin duka duka zai take naka minti mai yawa za a naka, bayan an yi sannan kuma ka kaɗa ƙuri'anka. Saboda haka a yanzu dai kam a inda na zo na jefa ƙuri'ar nawa kuma yana tafiya daidai ba tare da wani tangarɗa ba. Insha Allah muna sa ran mu jam'iyyar APC za mu ci zaɓe.
A wasu na ganin na wannan zaɓe ana yin wai formality ne, in ji Malam Bature, ana yi ne kawai domin jama'a su ga wani abu na ɗan kewayawa, amma akwai wani wanda kuka ɗaura ko da ku ba su wannan mulki. Mana bayyana mana wannan haske.
Wannan impression ne na mutane, amma mu a matsayin mu na 'yan siyasa a demokuraɗiyya ba za mu yi amfani da cece-kucen mutane ba. Kamar da na gaya muku da kullum kuma kun ji kun gani, kuri'a ke kaɗawa, kuma bayan gama kaɗawa za a ƙirga. Saboda haka wannan surutu ne na jama'a kawai a gari, inda formality ne ba za a kawo akwatin wurin ba. Gashi an kawo, akwai SDP, akwai PDP, akwai APC, ana jefa ƙuri'a, kuma bayan an kammala za a ƙirga wanda ya ci kuma za a declaring Allah.
Kun gamsu da salon yadda mutane suke fitowa da kuma yadda zaɓen yake gudana?
Yes, normally as usual, kasan maganar zaɓe na state ba ka iya samun turn out kamar an yi federal election ba. To amma dai no matter how, shi demokradiyya ana amfani da simple majority. Ko da ƙuri'a ɗaya ne aka samu bambanci, ka ci zaɓe. Kuma kamar da muke gani, jama'a sun fito da yawa suna jefa ƙuri'a. Mun gamsu da inda yanayin abin ke tafiya. Mun gode. Yawa.
Damuwa wajen
Wannan 'yan adawa, 'yan zaɓe ya tun kafin tara kayan zaɓe da mun fara jefa ƙuri'a, amma Allah da kowai za ka so da mutum.
To me yake ga wanda suke gida domin su zo su yi nasu zaɓen?
Ina ƙara kira ga al'umma, musamman ma 'yan su fito domin wannan gwamnatin namu ne, saboda Damagani shi ma memba namu ne, da aka fito a ba wa Dr. Idris Damagani goyon baya da dukkanin kansilolinmu. In Allah da nan za su yi mana aiki mai kyau, su bai wa kasuwa jari, za su gina mana, za su gyara, za su gina asibitoci, za kuma su samar ma da matasa aikin yi.
Gaskiya akwai gamsuwa game da yadda jama'a suke fitowa gwargwado, wanda da ba a yi tsammanin mutane za su fito da yawa haka ba, amma sai ga shi kuma zaɓen na gudana yadda ya kamata. Na yi kaɗa nawa zaɓe cikin ƙaramin lokaci ba tare da hayaniya ba. Kuma kamar yadda ka gani, bayan na gama kaɗa zaɓe na sai nake zagawa nake ganin sauran wurare. Kuma wuraren da na gani wanda aka riga aka fara zaɓe, za ka samu ana yi cikin kwanciyar hankali kuma yadda ya kamata. Wuraren da kuma aka samu jinkiri wurin raba akwatunan su, su ma suna nan suna ganin su sun fara ba da jimawa ba.
To game da yadda za kuke zagawa don ganin yadda abin ke gudana, kawo yanzu ko akwai wani ƙorafi da za a iya cewa an samu daga mutane?
To gaskiya babu wani ƙorafi, babu wani ƙorafi, domin kowa ya zo za a duba kuma za a ga sunan shi, a ba shi takarda ya je ya zaɓen shi yadda ya kamata. Babu tursasawa, babu wani matsala irin na tsaro. Ana yin gwargwado bisa yadda ya kamata a yi zaɓe.
Wasu suna ganin rashin kawo akwati da wuri al'amari ne wanda ku kuka tsara hakan ne a matsayin ku na jam'iyya mai mulki.
To yanzu duk wurin da aka kawo akwatin ma, ina ne ka gani da wani cunkoso da za a ce ba za a gama zaɓe da wuri ba? Yawanci an samu jinkiri ne wurin rashin tantance akwatin a kan lokaci, cewa kuma wasu akwatin ba su cika ba saboda rashin tantancewa. Amma daga ƙarshe an samu cewa kowanne ya cika, sun kuma ɗauki akwatunan su cikin lokaci. Kuma ana raba an fara zaɓe.
To ina kira na musamman domin a wasu akwatunan za ka ga an ba ɗan cunkoso, wani kira za ka yi? Wataƙila wani ya je ya ce to akwai yaƙini akan wannan gwamnati da kuke so ku kafa.
To, kowa yana da irin tunaninsa. Wasu suna tsammanin cewa zaɓen ma ba shi da amfani a gare su. Wasu kuma suna ganin cewa already tun da ma babu ma 'yan takarar, Kusan yadda kusa ita ne kawai take da ɗan mafi yawa, za a ga wani wurin ward ɗin gaba ɗaya ma babu ɗan takara. Za a ga cewa ko sun yi ko ba su yi ba, already wannan ya riga ya ci. Kusa gaba ɗaya APC ne. To shi yasa ake ganin cewa wasu na ganin ba sai sun ɓata lokaci ba. Amma in ka lura duk inda aka fito za a ga ana layi kuma ana zaɓe gwargwadon yadda.
To muna godiya. Wannan gefen.
Gaskiya fi sabilillahi ban da wannan masaniya kamar da ka faɗi. Abin da dai na sani wanda kuma kun sani ku 'yan jaridu shine game da maganar da kuka sani wasu party kamar alal misali su PDP da sauransu sun yi a'a da maganan process na maganan zaɓuɓɓuka. So dalilin da ya sa kenan ƙila da cewa jama'a ba su yawa yadda muka saba gani ba. Amma kamar yadda muka tafi wasu wuraren za ku ga cewa alhamdulillahi an yi an fita wanda za a ce in Allah ya so ya yarda APC party na kenan wanda kuma nake ciki, abin da kuma na sa na zaɓe kenan. Insha Allah nasara na tare da mu da yardan Allah.
To a
Ko kun gamsu da yadda zaɓen yake gudana?
Eh to, so far so good. Ba yau muka fara zaɓe ba. Wannan zaɓe kuma ba INEC ne ba, kamar da kuka sani na SEC ne. So ababen da makamancin su card reader da sauransu ba su cikin al'amarin wannan gudanarwa. Amma yanzu dai ga maganan shi PVC namu ne da voters register an fito da ita. Na kuma tambaya an sanar da ni kafin an canza zaɓen.
Ibrahim Muhammad Musa, VOK TV Hausa 24.